Alamun ya zo gini.
Yadda fasahar da matashin ya ƙirƙira ke ƙara domin sanar da makafi cewar akwai wani abu a gabansu, tamkar yadda ɗan jagora ke yi ko kuma sandar da suke riƙewa. Ilyasu Aminu Alkasim, da aka fi sani da Injiniya Aminu Khalil, kan tashi da sanyin safiya a ranakun da baya zuwa makaranta domin nufar ɗakin da yake ƙere-ƙere, inda yake baje fasahar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa. Ya ƙirƙiri abubuwa da dama kamar gidan rediyo da sauran na'urori daban-daban, abin da ya fara tun yana ɗan shekara 8. A yanzu yana ajin ƙarshe na makarantar sakandare, yayin da ya ƙirƙiri wannan gilashi mai ban mamaki.
Kayan electronics ɗin da na yi amfani da su, su ultronic sensor da IR sensor da su PCB da na ƙirƙirar mai circuit na sa mai, ga kuma speaker buzzer wanda take alarm, take sanar da mutum, take ƙara, kuma tana yin ƙara ne wanda ba zai iya cutar da kunnen mutum ba, tana yin ƙara daidai yadda ake buƙata. Shi wannan sensor ne wanda yake detecting na wuri, wannan ma sensor ne. To abin da ya sa da na yi amfani da wannan, zai yi detecting ne na iyaka. Shi kuma wannan, in dai akwai wani abu a saman ka tudu, za a iya ma lanƙwasa shi haka, zai ɗan ya ɗan ɗaga, shi kuma wannan ya ɗan yi ƙasa. To wannan shine amfanin da na sa IR sensor da kuma wannan ultronic sensor ɗin. Sai wannan waya ɗin shine wanda na yi wiring, na yi junction daga nan ya zo ya kawo PCB. Sai kuma wannan wayar ita ta ɗauko wuta ta zo ta kai wa wannan IR sensor ɗin. Sai shi kuma wannan daga cikin junction ɗin, wannan buzzer, shi ma speaker ɗin kenan, shi ma ya ɗau waya ya zo ya kawo speaker. A jikin speaker na fitar da danger da idan ya yi ƙara ya yi alarm, danja za ta harbu. To wannan sai wannan roba da na yi amfani da ita wajen na lulluɓe wayar saboda kar ta dinga taɓa mutum.
Matashin ya buƙaci matasa masu basira irin tashi da su mayar da hankali wurin ƙirƙirar abubuwan da za su magance damuwar al'umma.
Kuma idan mutum yana da baiwar wannan, ya tsaya kuma a project ɗin da zai fita, ya duba ya ga abin da ya fi takura wa al'umma, sai ya zo ya solving ɗin wannan matsalar. To wannan matsalar da kai solving ɗin, a nan fa project ɗinka yake, a nan za ka iya production, kai kamfani, kai waye, wanda za ka samu kuɗi, ka zo kai kamfani, kana samar da abin ana aiki da shi.
Albarkacin fasahar da Injiniya Aminu Khalil ke da ita, ya ce hatta manya kan zo wurin shi domin ya ƙara musu haske kan wasu fannuka na injiniyanci, yana kuma koyar da ƙananan yara, ciki har da ƙanin shi. Mahaifin matashin injiniyan mai suna Malam Aminu Alkasim Khalil na aiki tukuru domin ƙara ƙarfin gwiwa ga ɗan nashi tun lokacin da ya gano yana da wannan basira. Ya ce yanzu haka ya tura shi fannin ƙwarewa a gyaran wayar salula da na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Yanzu haka ya koma ɓangaren kwamfuta da waya, a nan yake ta research. Duk lalace kwamfuta ko condemn ce, zai iya gyara ta. Haka waya, zai iya canza mata fasali kuma ta ci gaba da aiki kamar na da ko ma ya fi na da.
Mahaifiyar wannan matashin injiniya, Sadiya Salihu, ta ce tana da buri akan ɗan nata.
Eh to, kullum ina yin addu'a Allah ya tsare shi, Allah kuma ya ɗaga shi. Wannan abu da yake yi, Allah ya kawo masa mataimaki, Allah ya kawo masa madafar da zai ɗore ya ci gaba, ya taimaki kamar jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya.
An jima ana samun matasa masu basira ta kirkire-kirkire da kuma fasaha a sassan birnin Kano da Najeriya. To sai dai abin da ake nuna damuwa a kan shi, yadda hukumomi da masu ruwa da tsaki kan yi watsi da irin fasahar da matasan ke tasowa da ita, wanda hakan a ƙarshe ke dakushe musu ƙwarin gwiwa. To sai dai a wannan karo ana fatan ganin matashi Injiniya Aminu Khalil bai bi sahun irin waɗancan matasa ba. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.